Ba wani uban ƙasa wanda adda wurin nan, wuri da na talakawa ne. An ban mu da mu wala da dabbobinmu su sha ruwa, su kwanta, su wala. Yau uban ƙasa ya taho ya auna wurin nan zai sayarwa. To mu kuma bakin rai, wallahi duk mai mutuwa sai dai mutu, amma wurin nan ko mutuwa sai shi ya sai banza.
Kuma duk talakawa na ka biya suna sarewa suna cin abinci. To bayan sare da suka yi suna cin abinci, mu ba mu damu da ita ba. Amma a ce a kashe dajin nan gaba ɗaya, gaba ɗaya a kashe shi, to shine a damuwanmu. Mu mun zo ne domin mu taimaki kanmu da kanmu da talakawan da a baya gare mu da har waɗanda a gaba gare mu.
Amma in dai akan hakkin talaka ne a jihar Zamfara, wallahi ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, wallahi ba za mu bari ba, wallahi za mu bi shi sai dai rai hali ne. Muna nan do or die.
Ana Abubakar.
A daga ina?
Abubakar Muhammad Matuna, Kagara Ward, Mafara Local Government, Zamfara State.
A ga ku kun zo ofishin wannan ƙungiya. Me ya kawo ku wannan ofis?
Mun zo ofishin Human Rights saboda ita ce mai tallafa ma talakawa akan al'amarin duk da ya faru a kansu. Na jin daɗi ne, na istila'i ne dai, mun tabbata muna saurara a rediyo, mun ji ta kuma tana bayyanawa, kuma mun ji abubuwa muna bi su a hankali, kuma mun ga duk amfanin abu. Shi yasa muka kawo kukanmu ga gwamnatin jihar Zamfara a yanzu nan. Abubakar sunana, bismillah, sunana Abubakar Muhammad a Matuna, Kagara Ward, Mafara Local Government, Zamfara State. Abinda a kukanmu, muna da hurumi wanda muka gada ga kakanninmu har zuwa uwaye. Wannan hurumin an bashi don dabbobinmu da shan ruwanmu da kiwon bisashenmu dai da wali namu. To arewa karo yanzu Zamfara kowa san abin da muke cikin shi. Ba zama lafiya, duk yawancin mu daji muka kwana. Duk wani mai iko ko a sarki bai cikin ƙauye. Mu dai ne a talaka a cikin ƙauye, muna ganin wahalar duniya. Allah shi mana sauƙi mu samu ta lahira cikin jin daɗi. Dalili shine wuri ne gare mu a daji wanda muke lalurori. To yanzu uban ƙasa tun lokacin mai girma tsohon gwamna Yarima ya ba mu, ya aiko mu da wurin mu an kaso a sa'anci mai girma uban ƙasar Kagara Mustapha Musa ya so ya anshi wurin Yarima hana. To a bayan Yarima ya wuce, muna riƙe da abinmu, sai Allah ya sa da Lati hau, shi ma ya wuce ya mu da abinmu. Sai Shehi ya hau kujerar gwamna ya bamu da abinmu. Sai Matawalle shi ma ya hau bamu da abinmu. Ga yanzu muna dibi muna kuri mun samu gwamna mai adalci, mai girma Dauda yana bisa mulki. Yau gashi lokaci ya yi bayan matsalolin da ka dawo mu, kuma yanzu uban ƙasanmu ya jawo local government ya sa ciki, ya zo ya yanki hekta 84 ya noma. Bayan haka nan ya yi mana wannan ƙarhin mun ƙyale. Yanzu kuma saboda jin daɗi ya jawo local government ya sa ciki, shekaran jiya sun yanka hekta 67. Yanzu mun taho mu kawo kukanmu, an kira mu an ce ga can ma yanzu suna yanka hilayen suna sayarwa. To a gaskiya yanzu shi ya kawo mu ga tabbata mai girma gwamna, don Allah har shi a mataimakin shi Mani Mumuni Masaman Mudi, don Allah su taimaka muna. Don Allah na su taimaka mana ga al'amarin uban ƙasa da local government ɗin Mafara da ya jawo. Amma wallahi ba mai girma emir ciki. Don mai girma emir mun tabbata adili ne, kuma tabbas ba mu kai mai magana ba saboda abin ya yi zahi a alamu tunan mu bayyana ta kwan. Kuma in ya ji mu ya haƙuri, ba wai mun yi hushi da shi ba ne, a'a, saboda mun san shi mai adalci ne. Wallahi ba mu gani da na ƙwara sarra, amma ya taimaka don Allah ya mana gafara don ba mu zo gune ba. Amma dai yanzu mu ga muna mun zo kuma a faɗa a mai girma gwamna ya sani, ya taimaka mana akan wannan abu, don wuri na wanda muka gada ga kakanninmu da uwayenmu. Ba wani uban ƙasa wanda ya taɓa noma ne, ba wani uban ƙasa wanda adda wurin nan, wuri da na talakawa ne. An ban mu da ran wala da dabbobinmu su sha ruwa, su kwanta, su wala. Yau uban ƙasa ya taho ya auna wurin nan zai sayarwa. To mu kuma bakin rai, wallahi Duk mai mutuwa sai dai mutu, amma wani nan ko mutuwa sai shi ya sai banza. Ba za mu bari ba. Za mu hito bakin ƙarfinmu abinda Allah ya bamu. Wallahi ni nan ban gani, amma ni ma ina da 'ya'yan da za su hito a yaƙin da su tun ba kawo bai yaƙi, amma ina magana a baki. A taimaka mana fi sabilillahi, a hamsan mana wurin mu ga masu iko. Ba su da taimakon da suka mana duniya, sun ga muna cikin azaba ta barayi, kuma ba ga yanzu ga kuma azaba a to ana mana dan wurin ma da ya kore mu hake. Bayan dabbobin mu muna hakiya. Yau an ka ce ga rundunar barayi can can, ba wani wanda in ka bugo ma kasa sai dai ce ku ta kanku. Ko wani dan sanda ka bugo ma ko soja, ba wanda ka kula ka. Kuma kowa san wahalar da muke cikin ta cikin Zamfara yanzu. Kuma yanzu a to dan wurin da muka noma, muka kiwo gare shi, a mu ɓoye, kuma an koro mu, kuma an ce a sare, uban kasa na sayarwa. To wallahi ba mu yadda ba. Kuma wallahi duk wanda ya sai shi ya sai banza, sai dai rayuwar mu ta aje, in ya so an kashe mu gaba ɗaya. Mu nan da ta wakilai ne. Akwai mutum in ana so mu kawo su, mun mutum 10,000 ma mu kawo su wallahi, wanda kan wani da wannan wurin. Saboda haka yanzu mu ba gudu ba ja da baya game da wannan maganar, sai zo da uban kasa duk ba mu yadda da ita ba, don ba gadon shi bace, hili ne namu. Akwai shugabanni wannan na riƙa gagara mu, ni ma nan da nake makaho na san su. A taƙaice na san uku, shi na huɗu babu wanda ya walakanta mun sai shi. Talaka bai da wata daraja, bai da wani mutunci. To tunda haƙƙin mu ne, ba haƙƙin su ba ne, su ba mu da kayan mu mana. Don Allah wannan gwamnati mai adalci ta taimaka mana fi sabilillahi, albarka na Muhammad. Ba mu da wani ƙarfi, ba mu da iko wallahi.
Suna na Hakimi Mani Ɗan Kalgo.
A kai hakimin ina ne?
Ɗan Kalgo.
A ga ku kun zo a wannan ƙungiya wanda ɗaya daga cikin takwarorin ku ya bayani akan halin da kuke ciki. A kai za ka kai kimanin shekaru nawa?
Yanzu ina ganin zan kai 70.
A ko da ka taso ya kai isko wannan hurumi na ku?
To wannan hurumi ko da na ɗauko shi ba a noma.
To ya hurumin yake taimakon rayuwar ku?
To hurumin abin da ke taimakon rayuwarmu, abubuwan da ake cikin hurumin nan, wallahi akwai abubuwa da yawa. Nan dai talaka ka ci, nan suka sha, nan Hausa ka kiwon shanu, nan Fulani ka kiwon shanu. Ko da Bahillaci ya taso da wajen wata duniya, nan zai diriya inda hurumin nan. Sai dai in sahiya ta waye ya tashi ya gaba. Ko kuma sun dawo da kudu kuma haka nan. Duk tashi na, kai duk da mahaifina bai ga saran wurin nan ba. Tun daga kakanni abin nan yake har ta kawo gare mu.
A kimanin yanzu mutum nawa ke amfani da wannan hurumi ko kuma ƙauyuka nawa ko garuruwa nawa?
Sai dan ɗaya ba misalin ƙauyuka, abin da ka amfani da hurumin nan, wallahi suna da yawa. Daga wata duniya aka zakkuwa, a yi ramno, a yi icce, a yi ramno, a yi icce, ba mu san adadin inda aka zuwa a yi ramno a kan dajin nan ba.
To yanzu da an ka zo an ka fara sara ne, ana sayan ma mutane, shin ku 'yan garin ku ne ake sayan ma ko kuma wasu ne baki?
A'a. Ni da ina matsayin hakimi, ba a kira ni wurin shawarar maganar cewa maganar hurumin nan ya za a yi da shi, ya za a yi da shi ba. Ni ba a kira ni ba, ban san an yi ba. Amma na ji wai 'yan kwamiti sun zo suna awon hurumin nan. Ni kaina wallahi na tafi ƙasa in ga ko su wane ne. Na yi yawo, Allah bai haɗa ni da su ba.
A baya ga wannan matsalar ta kamar yadda ka faɗa, ta icce da ciyawa da kuma abin da ya shahi a kiwon dabbobi.
Ƙwarai.
Akwai wani ɓangare da kuma shi wannan hurumi yake taimakon ku?
Ƙwarai da gaske. Kaga idan an kai rasuwa, dajin nan aka zo a ɗebi icce. To in tabbata ma idan an ka sare wurin nan, wallahi in wani wuri ya gona ya mutu, idan babu gindin medi ba za a samu ƙwarar icce wadda za a yi mamaci ba. Ga misali, yanzu haka in ka aza shigewa saboda talaka da ka cin abinci dajin nan, kama a ce ka haɗa iccen da za ka rihe shigewa, wallahi sai ka mai cikin dajin nan. Can ɗaya ka ebo, can ɗaya ka ebo, kana iya yini ba ka haɗa tsami 10 ba. Kuma duk talakawa na ka biya suna sarewa suna cin abinci. To bayan sarar da suka yi suna cin abinci, mu ba mu damu da ita ba. Amma a ce a kashe dajin nan gaba ɗaya, gaba ɗaya a kashe shi, to shine a damuwar mu. Mu mun zo ne domin mu taimaki kanmu da kanmu.
Da talakawan da a baya gare mu da har waɗanda a gaba gare mu. Tunda a nan ai mai girma uban ƙasa Kagara yake. To cikin Kagara akwai wallahi wanda in sahiya ta waye sai ya zo ya yi icce ya sai ya karya kuma kuɗin rana. Kuma ni ba wai ina magana ta son rai ba, wallahi ina magana domin in taimaki talakawa da kaina. Wallahi yawanci sai da dajin nan za a yi, ni ina matsayin hakimi an ka ce in zo in sai, in ba kyauta za a ba talaka ba, tsakanina da Allah ban sai. Gonakin da na gada ga uwaye na sai shi.
Ba ka ganin cewa yanayi na ƙila matsalar tsaro a shi yasa an ka sa a sare wurin nan ga ɓarayi samu wurin
Babu matsalar in babu ɓarayi, ba mu da kumacen da ka aje ɓarayi, ba mu da wasu duwatsun da za su riƙe da ɓarayi, babu su. Ba mu da wasu miyagun gyabbu masu zurfi wanda aka ce ko ɓarayi su zo su yi daba su shige suna cutar da mutane. Idan sahiya ta waye ma in don mutum 100 kana haɗo su cikin dajin. Mutum 100 da mata da maza da 'yan mata da zawaru, kai har matan arme kana gani cikin dajin nan. Wata mijinta ya ta ya barta nan take zuwa ta yi yanga ta sayar ta samu abin da ta ci da ita da 'yan iyalanta.
Idan an ka sare wannan wuri, ya rayuwar ku za
In an ka sare wannan wuri, wallahi matsala ta shiga. Mugunyar matsala ta hita, wani mata sanadin hitar rayuwa ta. In tabbata maka. Kuma wagga magana da nake, ni ina yin ta ta tsakani da Allah. Ni a matsayin hakimi nake. Ko da uban ƙasa rauni ya zai amsa, wallahi na faɗi wagga. Allah ya sani. Bakin tsakani da Allah muka zo nan mu neman ma talakawa hakkinsu. Ba don mu yi son rai ba.
Shin mai girma hakimi,
Eh, Allah.
Bayan nan wurin, ko in ce kafin nan wurin, shin tun da matsalar nan ta soma akwai inda kuka kai kuka ko nan ne farko da kuka kawo kukanku?
To, yadda matsalar nan ta faru babu inda mun ka kai kuka. Inda ya kamata mu kai ga mai martaba. To kuma ba mu zo muka kai gare shi ba. Sai dai mu ba shi hankuri, shi hankuri, to Allah ya shahe mana abin da shi. Saboda ko da an kai yawon awon hurman nan, ban mu ga dogari ne ba, ban mu ga yaro ne ko mutum guda ba.
To idan gwamnati ta yi saurari wannan koke naku, takamaimai me kuke buƙata ta yi?
Eh, ita gwamnati, abin da muka buƙata gare ta hana noman wurin nan. Kowa sai shi ya sai banza. Shi muka buƙata.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sule Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan tawaga ta waɗannan bayan Allah daga ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara a ƙarƙashin jagorancin uban ƙasar Kagara, na cewa sun zo da koke akan wani hurumin su inda suke a icce da kuma kiwon dabbobi da sauran dai abubuwan more rayuwa, wanda kamar yadda sun ka faɗa cewa shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Mafara da kuma uban ƙasar su sun haɗa kai suna sayar da shiya, kuma wanda sayar da shiya zai jefa su cikin masiha, wanda har faɗa sun yi cewa to fa za a iya yin faɗa akan wannan abun. Ya sun kawo koke a wurin ku, ya kun ga abun, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an kauce ma tada zaune tsaye a cikin wannan ƙaramar hukumar mulki?
To, na farko abun ya shafi gwamnati kai tsaye. Kamar yadda muka alƙawalanta mai daraja gwamnan jihar Zamfara lokacin da muka samu halartar shi a fadar gwamnati ne, bisa gudunmuwa da ya kira mu don ya ba wasu bayan Allah a cikin garin Gusau ko kuma in ce jihar Zamfara. Na tabbatar ma mai girma gwamna za mu zama intermediate tsakanin talakawan jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara. Wannan matsala ce, an ce local government, kaga local government gwamnati ce, kuma an ce masarauta, masarauta ita ma tana tare da gwamnati. Na ana maganar uban ƙasa, ana maganar local government, kaga gwamnati ce ta haɗe wuri guda. So insha Allahu mun ji ƙorafin su, kuma za mu tashi tsaye gadan-gadan mu bincika, duk da suna ƙorafin ne gare mu kai tsaye, kuma suna yi a gwamnatin jihar Zamfara kai tsaye, saboda ganin abun ya shahe ta kan cokan. Kuma in Allah ya yarda na tabbatar da ita gwamnati za ta ji kai tsaye. Kamar yadda muka faɗa mai daraja gwamna, za mu yi a rubuce. Daga yanzu insha Allah za mu yi shi a rubuce, kuma za mu yi shi a media don ya isar da saƙo a gurguje ya kai gaban gwamnan jihar Zamfara. Kuma na tabbatar da da saƙo ya isa za a ɗauki mataki na gaggawa, kuma mu ma za mu ɗauki mataki tun daga ita local government ita kanta Zuwa masarauta, za mu rubuta takarda zuwa ga local government da ita masarauta, sai a zauna mu ga shin abin da suka magana daidai ko kuma daidai yake ba. Kuma insha Allahu za mu yi kwamiti daga nan ofis, za mu shiga dajin don mu gano abin da ake magana, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, abin ya faru ko bai faru ba. Za mu yi kwamiti na mutum takwas, kuma za mu shiga Mafara, za mu haɗa da ita masarauta, kuma za mu shiga local government a haɗa muna da agric department, wato sashen koko masu kula da ɓangaren gandun daji, ma'aikatar gona ke da shi ne darakta agric. Insha Allah za mu shiga wurin kuma za mu stopping ɗin abun gabaki ɗaya, tun da ƙorafi ya zo, a dakata da yin komai har sai an kai ƙarshen wannan matsala. Idan aka ce matsala ta shigo, to an ka kai ƙorafi, ana dakatar da ita sai an tattauna an warware, don gudun samun matsala ta salwantar rayukan mutane da dukiyoyinsu. Matsayinmu na human rights, muna magana ya 'yancin ɗan adam a jihar Zamfara da damar da doka da kuma shari'a ta ba mutane a jihar Zamfara da kuma ci gabansu da walwalar rayuwarsu. Ana magana akan daji, sarauta ba ta yiwuwa ga sarki ba dogarai. Sarki yana mulkar talakawa ne, kuma don talaka aka naɗa shi sarki. Gwamna yana mulkin talaka, don mutane aka naɗa shi gwamna. Local government, chairman local government bai mulkin local government babu talakawa. So duk abin da zai shahi talaka a jihar Zamfara, ko wata mutuncin talaka a jihar Zamfara, ko wata kimar talaka a jihar Zamfara, tsakaninmu da Allah ba za mu lamunce mu wannan ba. Kuma daga yau ɗin nan za mu yi kwamiti na binciken matsalar, kuma muna ba su talaka haƙuri, duk da sun ce sun kai kusan su dubu nawa wanda suke wannan ƙorafi. Wannan sun zo a madadin wancan mutane ne, wakilci ne. Imagine abin da yake tayar min da hankali, in an ce talakawa suna yi don su ci zarafin wani. Yau an ce akwai hakimi, hakimi wanda uban ƙasar da ake magana shi ya naɗa hakimi. Ban tunanin uban ƙasar zo saboda wata ƙiyayya ko wani son rashin so ko wani na ya auren ka ya auren ɗana ya ka aure an hana ni, in zo kawai in ce an min ba daidai ba. Kana doka ta ba mutane dama, idan an kai musu ba daidai ba su to su ce an musu ba daidai ba. Idan an kai musu abu na daidai, an yi abu ya ta ba su dama su to su faɗi abinda an ba so. Ka zo ka faɗi abin zai kawo tashin hankali ko rigima a cikin ƙasa. Amma wane ya maka za ka zo ka ce wani ya maka, ba laifi ba ne, ba illa ba ne. Amma sai ka ga saboda son zuciya da son rai, wai wane ya cuce ka kuma ya san ya cuce ko yana son ya cuce ka, ka ce wane ya cuce ko wane, sai ka ruga da gudu ka je kai kara ta don me? Ai mai gaskiya bai faɗa. In kana da gaskiya ka bari a bincika a gane wane ya yi ko bai yi ba. Ba ma kare ba sai ka je kai kara. A bari ya kare a gane wane ya yi ko bai yi ba. In aka ruga da gudu aka kara kenan baka da gaskiya. Ka bari a gane baka yi ba, in baka yi ba sai kai kara ka ce amma kazafi ko bata ma suna. Amma ba ma gane kayan ba ko ba kai kana riƙe da kayan mutane ko kana so riƙe kayan mutane, sai kai kotu ka je kai kara. Haka nan aka yi. So hukumar ta jihar Zamfara ba ta jin gajiya, ba mijin dare ba mijin rana. Mun san Allah na kowa ne. Duk mutumin da ya san akwai Allah bai tashin hankali, bai tsoron barazana mai barazana, bai gudun tashin hankalin masu tashin hankali. Da ka san akwai Allah ka huta. Muna tare da Allah, Allah yana tare da mu. Saboda haka ba mu tsoron kowace irin barazana. Mun san wallahi za mu mutu, amma sai lokaci ya yi. Allah da ya halicce mu ya tsara timetable ne: rana kaza za ka da kaza, rana kaza za ka samu kaza, rana kaza za ka samu ibtila'i na kaza. Wannan ba za a kuskure mu wannan ba. Mun san haka. Muna nan sai lokacin da Allah ya iyakance ko kuma ya kawo abu zai same mu. Amma in dai akan hakkin talaka ne a jihar Zamfara, wallahi ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, wallahi ba za mu bari ba, wallahi za mu bi shi sai dai rai hali ne. Muna nan do or die, a mutu ko a yi rai kan hakkin talaka in Allah ya dawo da hankalinta kuma ta riƙa sauraron ƙorafe-ƙorafen al'umma. A lot akwai ƙorafe-ƙorafe kala-kala. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara ta yi wani department mai zaman kai ne, ba na human rights ba kawai, inda ake sauraron ƙorafin talaka, kamar yadda muka ga ana adalci, an ɗauko adalci, ai ne adalci, an sa adalci gaba, a dawo a yi shi sai a zauna lahiya. Akwai ibtila'i na 'yan bindiga, akwai ibtila'i na ƙwace, akwai na danniya, ga abubuwa na rampant. Talaka bai da kowa sai Allah. Nan ne last inda talaka iya zo za a taimake shi. Idan mutum ya zo nan bai samu taimako ba, ya aka su talaka su mutu. Mu taimaki mutane sai Allah ya taimake mu. Allah ya ce wattaqu minkum wal ummatan yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Daga cikin ku a samu wata al'umma da take kira Daga abubuwa na ayyuka na alheri, take hani daga abunki. Ba mu ba zalunci. Dukkan mutumin da ce zai zalunci wani a Zamfara, a Najeriya, ba mu ba shi. Mun sa ƙahon guda da duk wanda zai zalunci talaka. Assalamu alaikum. Kuma dukkan masu neman ofis namu suna tuntuɓar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna nan yau, muna nan gobe. Duk mutumin da ke neman mu dare ko rana, insha Allah ya zo zai samu, ko mu buɗe take. Assalamu alaikum.